Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 43.
Wannan karan shigowar dare yayi, ya je neman Musti don ya sanar da shi maganar ɗaurin aurensa washe gari. Don wancan zuwan da ya bai samu ganinsa ba, sannan ya ce wannan karan ba zai gayyaci kowa ba. Sai da ya dawo zai kwanta ya ga yadda aka gyara gidan, abin ya burge shi. Duk da cewar ba wasu kaya masu tsada aka zuba ba, amma ba laifi, haka ya dinga lalleka ko ina. Ya san ba zai wuce aikin Hajiya ba, ya tuno da kuɗin da ta tura masa, shi kan babu abin da zai ce wa Hajiya sai godiya. Shi yasa yake ƙara ganin girmanta. Yau Aisha ba za ta je aiki ba, don haka tana gida. Ta fito falo ta zauna riƙe da wayarta. Zainab ta shigo, idanunta jawur da alama ta ci kuka ta ƙoshi. Ta dube ta. Ke kuma me aka yi miki? Ta fara sharar hawaye.
Ba su Saratu ba ne suka tafi bikin Yaya Ahmad suka bar ni?
Tuna Aisha ta saki wayar hannunta. Wani Ahmad ɗin?
Yaya Ahmad ɗin mu mana.
Ta tuna da Hajiya ma bata nan, ta tafi biki tun shekaran jiya, kuma yau ake ɗaurin aure. Har da su Jidda ana can. Kadda Ummul Khair Ahmad ɗinta za ta aura, kan uban can. Ta ɗauki waya ta fara kiran Sumayya don ta tabbatar, don ta san ita ma ta tafi bikin. Kasancewar suna cikin hidimar bikin, yasa bata ma ga kiran ba. Dan sai da ta yi mata miss calls kusan 16 bata ɗaga ba. Dole ta haƙura. Amma fa ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai faman zagaye ɗakinta take yi. Ahmad ya yi aure, kamar dama jira yake yi su rabu ya aure? Kuma ma ya rasa wacce zai aura sai makusanciyarta? Zaunawa ta ranta babu daɗi, don ji take yi kamar za ta sa kuka don takaici. Haranta tana jin haushin hajiyarta, don ta san dole da sa hannunta a wannan auren. Kila ma ita ta bashi ita, don kawai ta huce masa haushin abin da ta yi masa. Yau ta fara gaskata abin da dadinta ke yawan gaya wa hajiyar, na cewa ko dai ba ita ta haife ta ba. Yau ta fara tunanin hakan, don idan har ita ta haife ta, don me za ta ba wa mijinta mata? Duk da cewa ya rabu da ita, amma ai bai dace ta bashi wata ba. Ta ji wayarta tana ringin, da sauri ta ɗauko ta, a tunaninta Sumayya ce ta ga kiranta ta biyo, lambar Buliya ta gani, ta ƙi ɗagawa, ta ƙura wayar ido. Sai lokacin ta lura da ta fasa screen ɗin wayar, a lokacin da Zainab take sanar da ita maganar auren, ta saki wayar ta faɗi. Ta mai da wayar ta ajiye, ita fashewar wayar ba shine damuwarta ba, illa maganar auren Ahmad. Ta rasa me yasa auren ya dame ta haka. A san da ya auri Hafsa ma abin ya mata ciwo, sai dai ba kamar wannan karan ba. Dan Haji ta yi ta tsani Ummul Khairi, duk da tana ji a jikinta ita ma dole aka yi mata. Dan wannan auren gaggawar da gani da biyu aka yi shi. Kuma da sa hannun Antifati, dan ta san matar ba ta ƙaunarta. Ta san duk duniya idan aka ce ta nuna maƙiyinta, to ita za ta nuna. Dan ƙiyayya da take mata ya kai har ba ta iya ɓoyewa, saboda kana kallonta za ta san ba ta ƙaunarta.
A iya tunaninta ta san babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu na saɓani. To me nai mata ne? Ta tambayi kanta. Ta tuno da maganar Hajiya da ta ce ba wai ke ce ba ta so ba, halinki ne ba ta so. To ina ruwanta da halina? Tunda idan ma lalacewa ne babu wanda zai zarge ta. Haka ma idan na kasance mutuniyar kirki. Ni ban ga abin da zai sa halina ya dame ta har ta tsane ni haka ba. Ta mai da akalar tunaninta kan Sumayya, ita ma munafuka ce. Dan tabbas ta san da magana auren amma ta kasa sanar da ita. Dan munafurci. Wato lokacin da suka juya min baya shine suka zauna suka shirya yadda za su kuntata rayuwata. Wata zuciya ta ce, haba Aisha, kin ce ba kya son Ahmad. To menene naki na damuwa dan yayi aure? Ta yi shiru tana tunani. Tabbas ya dace ta tambayi kanta, tunda ba ta son sa, to menene na damuwa da aurensa? Ta tana saura 'yan watanni su auren su da Buliya. Kawai ta share magana auren Ahmad, tunda gashi za ta auri wanda ya fi shi komai ma. Kwantawa tai tana ta ƙoƙarin ganin ta cire abin a ranta, sai dai ta kasa don har lokacin tana jin ranta babu daɗi. Sumayya ita ce akan gaba gurin ganin an sallami maza 'yan ɗaurin aure. Ba ita ta samu sukuni ba sai ƙarfe 1 saura, sannan ta samu ta yi wanka tare da sallah, sannan ta shirya kanta da yaranta. Tana shirin zama cin abinci, Hajiya Amina ta kira ta, akan ga baki na ta zuwa, ta zo ta zuzzuba musu abinci. Dole ta zo ta fara sallamar su, sai 4 saura ta zauna ta fara cin abinci. Bayan sun gama cin abinci suna zaune da abokansa suna hira, saƙo ya shigo wayarsa, kan ya duba kira ya shigo. Namba Alhaji Siraje ya gani, da sauri ya miƙe ya koma gefe, ya ɗaga. Suka gaisa ya ce, an ɗaura auren? Eh, an ɗaura. Ya faɗa a kunyance, Allah ya sanya alkhairi. Ga saƙo nan na turo maka, ba yawa. Ya so mai masa godiya. Sanda suka kashe wayar ya buɗe saƙon, kuɗin da ya gani abin ya bashi mamaki. A ransa ya ce, Allah ya saka da alkhairi. Dan shi ma yana daga cikin waɗanda yake alfahari da su a rayuwarsa. Sai Alhaji Adamu, wanda duk abin da ya zama a duniya shine sila. Gashi bai ma sanar da shi ɗaurin auren ba. Amma yanzu yana zuwa Kano zai gaya masa, ya san mutumin akwai fahimta zai fahimce shi. Sai lokacin ta lalubo wayarta, miss calls ɗin da ta gani ya sa gaban ta faɗuwa, musamman na Aisha.
Ta fara addu'ar Allah ya sa lafiya. Ta soma kiranta, a ringin na biyu ta ɗaga. Kina ta kira ina can ina sallamar baki, Allah ya sa lafiya. Kamar ta ce ba komai, sai ta ji ba za ta iya ba. Gara dai ta tabbatar mata da gaske Ummul Khairin ce ta aure mata miji? Wai bikin wa kuka je ne? Ummul Khairi. Ta faɗa ba tare da tunanin komai ba. Hajiya bata gaya miki ba? Waye mijin? Ta faɗa da kakkausan murya. Sai yanzu ta gane inda ta dosa. Sunansa Ahmad. Wani Ahmad ɗin? Ahmad Jamilu. Kina nufin Ahmad ina ta aura? Sumayya ta sa dariya. Tsohon zance kenan Aisha. Yanzu Ahmad ai na Ummul Khairi ne, dan har an shafa Fatiha. Tuni ta soma jin hawaye na bin fuskarta. Ta ya za a so gaya min kuwa tunda an so munafurci? Waye munafikin? Ni ko Anta Amina? A taƙaice ta ce, dukkan ku har Anti Fatin. Ran Sumayya ya fara ɓaci. Lalle yarinya nan da abin da yake yawo a kanki. To ki sani Ahmad ya yi miki nisa. Da wani ya ce ki ce ba kya son sa? Ba irin so da kulawan da bawan Allah nan bai nuna miki ba. Mu kanmu babu abin da mu gaya miki ba. Amma kika zuba wa idanunki toka. Shedan da son zuciya ya kai ki ya baro. Ƙarshe kuka yi masa abu mafi muni a rayuwarsa. Ta ya Ahmad zai ƙara ganin farinki? To ki sani ke da Ahmad har abada. Tunda kuwa babu yadda za a yi mu bari ya ƙara aurenki alhalin yana tare da makusanciyarki. Idan baki manta ba, na sha gaya miki watan da na sanin ki ya kusan kamawa. To tukunna ma, wallahi Aisha baki ga komai ba. Kashe waya tai tana fashewa da kuka, dan ba za ta iya ci gaba da jin waɗannan baƙaƙen maganganun ba. Ta dinga juya maganar, tana ganin abin kamar shirin fim. Ahmad ya yi aure, kuma Ummul Khairi ya aura. Hawaye ya ci gaba da bin kuncinta. Motsi ta ji a falo ta miƙe ta fito. Dadinta ta gani ta ƙara sa kuka. Cikin tashin hankali yake dubanta. Uwata lafiya? Ta kasa magana. Sai kuka, ya zauna cikin tashin hankali. Gaya min mana, wa ya taɓa kina ci mutuncinsa? Ta tsagaita da kukan. Dadi, wai Ahmad ya yi aure. Da sauri ya dube ta cikin mamaki. Dan shi ma bai san Ahmad ɗin ya yi aure ba. A ransa ya ji babu daɗi. Ta yaya Ahmad zai yi aure ba a sanar da shi ba? Dan ya san shine mai zuwa ya tambayar masa auren, tunda duk duniya nan ba shi da kamar sa. Dadi, kowa ya san maganar nan amma babu wanda ya gaya min. Ya mai da dubansa kanta. Yi shiru, share hawayenki mi magana. Ta so ma share hawayenta. Anya kin ji da kyau kuwa? Na ji Dadi, ba auren Ahmad ɗin ne damuwata ba. Ka san waye aura? Idanunsa a kanta. Ummul Khairi fa ya aura. Ya zaro ido. Tabbas biri yayi kama da mutum. Dan sa Hajiya sun ce masa za su je bikin Ummul Khairi. Har kishiyoyinta ma suna can. Ita Hajiya tun shekaran jiya ta tafi, sauran matan da yaran gidan kuma sai yau suka tafi da safe. Kada ki damu uwata, insha Allah za ki samu wanda ya fi shi. Sanin kanki ne ke fa ba abokiyar rayuwarsa ba ce. Ita Ummul Khairin ita ce sa'ar aurensa. Yanzu kina gama idda ki samo miji ke ma ki aurenki, ba shi kenan ba? Maganganun dadinta suka dan sanyaya mata rai. Haka ya dinga kwantar mata da hankali, har ta ji damuwarta ta ragu, ta tashi ta koma ɗakinta. Shi ma ɗakinsa ya nufa, ransa babu daɗi, shi kansa abin ya dame shi. Tun daga ɗaurin aure Ahmad na tare da abokanansa, su huɗu kacal ne suka zo, har da abokinsa Dr. Aminu. Suna can har yamma, inda suke jiran a fito musu da amarya da danginta. Ƙarfe 3:30 aka fito da amarya, inda suka ɗebe su zuwa Katsina. Sahajiya ma tare da amarya suka dawo, tana tare da Sumayya. Sai gurin ƙarfe 9 dare suka baro gidan bayan sun ƙara yi mata nasiha. Tunda ta dawo bata ga Aisha ba, sannan bata neme ta ba. Alhaji ne ya shigo ɗakin ta ransa a ɓace, ya samu guri ya zauna. Idanunta a kansa tana mamakin ɓacin ran da yake yi. Alhaji lafiya?
Yanzu Amina mun fara zaman munafurci da ke? Ta tashi tana dubansa. Me ya faru kuma? Me yasa baki sanar da ni Ahmad zai yi aure ba? Kuma shine zai auri Ummul Khairi. Ita ma ta daure fuska. Ban sanar da kai ba saboda ba hurumin ka ba ne. Bari na tana maka idan ka manta. Kai fa kace kada na ƙara yi maka maganar Ahmad. Sannan kai ka ɗebo masa 'yan sanda dan kawai wani ɗan saɓani ya shiga tsakaninku. Kaga ka nuna baka buƙatar wani abu ya kuma haɗa ka da shi. A duniya duk wanda ya ɗauko maka 'yan sanda to ba masoyinka ba ne. Kuma wallahi ba za ka ƙara ganin girmansa da mutuncinsa ba. A gaban matanka da 'ya'yanka har da ƙannansa, ka ci mutuncinsa, ka ja shi ka danƙa wa 'yan sanda akan a saka shi a mota a je a koya masa hankali. Shin Alhaji yaushe Ahmad zai manta da wannan cin mutuncin? A matsayinsa na maraya, wanda kusan da ce idan ka cire antinsa ba shi da wanda ya fi ka, don ko antinsa bata kai ka a gurinsa ba, saboda uwa ɗaya uba ɗaya ta fi ƙarfin wasa. Tuni ta soma hawaye. Alhaji, idan wanda ya mutu yana ganin abin da yake faruwa a duniya, ya za ka ji idan yaya Jamilu ya ga abin da ka yi wa ɗansa, a matsayinka na makusancinsa? Yana ganin za ka maye gurbinsa a gurin Ahmad ɗin. Shiru yayi da alama maganganun sun shige shi, sannan jikinsa ya yi sanyi. Amma da ya tuna ran da abin ya faru, da yanda hannun Aisha ya kumbura, sai ya ce mata yanzu Hajiya shi abin da ya mata ya kyauta? Ki duba ki ga yanda ya karya wa yarinyar nan hannu. Ba dai karyawa ba Alhaji, ta bugu dai.
Ko na ce gocewar ƙashi. To ƙaddara hakan ne, ya kyauta kenan? Ai sai ka tambaye ta ita mai ta masa tukunna. Wallahi Hajiya ba kya son gaskiya. Dan duk abin da uwata ta yi masa bai dace ya mata irin wannan dukan ba. Shi fa ya ce ba dukan ta yi ba. To amma ai bai Musa ba sanda ta faɗa. Ta yi masa shiru don ta lura ba zai taɓa fahimta ba, sai ta ƙyale shi. Ganin ta yi shiru ya ci gaba da faɗin. Kun je kun ɗaura auren munafurcin. Abin mamaki wai da uwa za a haɗa baki na a ƙuntatawa ‘yarta. Menene abin ƙuntatawa, Alhaji? Yarinyar nan ita ta ce ba ta son sa. To gari da yawa, ya samu mai son sa ba shi kenan ba? Duk zancen da suke yi Aisha na tsaye a ƙofar ɗakin tana jin su. A sanyaye ta koma ɗakinta, ta faɗa gadonta ta sa kuka. Sam ta kasa rantsawa saboda yadda idanuwanta ke zubar da hawaye. To ya menene na damuwa don Ahmad ya yi aure? Ta tambayi kanta. Ta san ba ta da wani dalili da ya wuce kishi, wanda har lokacin ta kasa yadda sansa take yi. Dan me ma zan damu kaina? In dai aure ne ai ni ma zan yi. Ta miƙe tana share hawaye. Toilet ta shiga ta wanke fuskarta, ta fito, ta ɗauki wayarta ta buɗe data, didan ta cire wa kanta damuwa. Ta kwanta tana ganin saƙo na shigowa, ta dinga buɗewa tana yin reply. Can ta tafi ɓangaren status, na Sumayya ta fara buɗewa. Ta miƙe zaune da sauri sanda ta ga hoton Ahmad tare da Ummul Kairi. Dariya yake yi dan a gaban abokanansa aka yi hoton. Sai tsokanarsa suke yi, shine yake dariya aka ɗauki hoton. Tana gefe ita kan fuskar ta ba yabo ba fallasa. A ƙasan hoton ta sa, "Allah ya ba ku zaman lafiya." Ta ci gaba da buɗe hotunan, wasu shi da abokanansa ne, Musti kawai ta sani. A na ƙarshe hotonsa ne shi kaɗai, nan ma dariya yake yi. Ta tsaya tare da ƙurawa hoton ido, kamar ba shi ba, ya yi kyau, ya yi haske da ƙiba. A ranta ta ce, tabbas ya manta da babanta, tunda har yayi wannan ƙibar. Sannan ta gani yana cikin farin ciki. A da tana zargin kawai ya amince da auren ne, ba dan baya son ta ba. Dan tana ganin an masa auren ne dan a huce masa takaicin abin da ta yi masa. To amma ganin hotonsa ya sa ta soma tunanin ba haka ba ne, saboda yanda yake ta dariya, kuma ta lura babu alamar damuwa ko kaɗan a tare da shi. Ta ji ranta babu daɗi. Ta ja tsaki, har za ta kashe datar, sai ta koma kan status ɗin farko, inda ta sa Allah ya ba su zaman lafiya, ta tura mata da amin ya rabbi. Ta faɗa haka ne don ta nuna mata auren bai dame ta ba. Ta yi sa'a tana online, ta ce godiya nake my daughter, ta ƙara da faɗin, ke kin garwa kai a gurin Ahmad? Kamar akan ta ya fara aure. Ta faɗa hakan ne don kawai ta kular da ita. Allah sarki, to ai dole ya rawar kai. Dama ita ce daidai shi. Ni ai taimakonsa aka yi, tsintar dami yayi akala. Ta tura mata emoji ɗin dariya, gaskiya ne kam. Dama an ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Shi kam yanzu ya samu daidai da shi, kin ga sai a zauna lafiya. Kin san ba san Ahmad ba shi da kunya ba sai yau? A gaban mu fa yake kamo ta. Ina jin wani abokinsa yana faɗin anya ko abokina yau zaka ɗaga ƙafa kuwa? Har zai bashi amsa ganin muna gefe sai yayi shiru. Duk sharrin Sumayya ne dan ba a yi hakan ba. Ta faɗa ne kawai don ta ƙara kular da ita. Tana dubawa sai ta ga ta kashe data. Ta kwashe da dariya. Da ki tsaya mana ki ji abin da zai hana ki bacci. Yarinya kina so kina kaiwa kasuwa. Ahmad dai yayi miki nisa, gara ma ki daina kishi a kansa. Duk yanda Aisha ta so don ta samu bacci hakan ya gagara. Can sai ga kiran Buliya, ta ji daɗin hakan, don ta san daren yau kan babu bacci. Har faɗa ta dinga yi wa kanta don me za ta damu kanta akan Ahmad bayan ita ta ce ba ta yi. A tunaninta da wata ya aura ba za ta damu ba, amma idan ta tuna Ummul Khair ya aura, sai ta ji ranta ba daɗi. Duk shirinsu da Ummul Khair sai ta ji ta tsane ta, san ba ta ƙaunar ko ganinta ta ƙara yi. Da sauri ta ɗaga kiran Buliya don waya tana gab da yankewa. Ya yi mata sallama ta amsa, ya kike? Lafiya lau. Aisha ya dace fa na turo iyayena na gaji. Kai haƙuri ka san idanun kowa na kaina, suna ganin ban yi idda ba. Yayi saurin katse ta, kika ce bai ɗora miki idda ba. Ta ɗan yi shiru, haka ne. Amma su ba lalle su yadda ba. Ka bari ne wata 3 zan gabatar da kai a gurin daɗi, sai kawai ka turo. Ni fa gani nake kamar baki damu da ni ba, ni na damu da ke. Ba haka ba ne. Wallahi Biliya ba ni da buri irin na ga na yi aure. Ka san Ahmad ya yi aure? Waye kuma haka? Tsohon mijina. Saboda haka nake son nima ne aure, kada a ce na rasa masoyi. Gaskiya kam, Allah dai ya kai mu wannan lokacin, ta amsa da amin. Gidan tsit, a hankali ya shigo falo. Tsayawa ya cak sanda ya jiyo gunjin kuka, ya kasa kunne. Ba makawa amaryarsa ce take wannan kukan. A da ɗakinsa ya so ya fara shiga, sai ya fasa ya nufi ɗakinta.
Sanda ya shiga ɗakin tana kwance, kuka take yi sosai. Ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita. Ummul Kairi, ya ambaci sunanta. Bata amsa ba, amma ta tsagaita da kukan. Ki haƙuri Ummul Kairi. Kowace mace haka aka yi mata, haƙuri zaki. Ta yi shiru tana sauraron sa. A ranta ta ce, ni ba kuka rabuwa da gida nake yi ba, illa kuka rasa Uncle Salis.
Wanda suka shafe shekaru 3 yana nuna mata soyayya, amma lokaci ɗaya a ce an raba ta da shi, ta san shi ma yana can cikin damuwa da tashin hankali. Nasiha ya dinga yi mata dai samu ta daina kukan, yana ɗan kallonta. Sai yanzu ma ya ƙare mata kallo, a ransa ya ce, wannan ta yi ƙarama. Shi tausayinta ma yake ji, ya kau da kansa. Tashi mi sallah, amma ki ɗan jira ni kaɗan ina zuwa. Ɗakinsa ya wuce ya wanka, ya ɗauro alwala, ya sa farar jallabiya, sannan ya dawo nata ɗakin. Ya samu ta ɗaura alwala shi take jira, amma har lokacin idanunta bai daina fidda ƙwalla ba. Cikin tausayawa yake dubanta, ta miƙe suka fara sallah. Sanda suka idar, ya jima yana musu addu'a, sai da ya gama ya janyo ledar da ya shigo da ita ya buɗe. Kicin ya nufa ya ɗauko plates da cups, ya ɗora kazar da ya shigo da ita, sannan ya tsiyaya mata fresh milk, ya miƙa mata, ta kau da kai. Ya ɗaure fuska yana faɗin karɓi mana. Dole ta karɓa, ta ɗan sha kaɗan ta ajiye, idanunsa a kanta. Na san ba abin da kika ci yau. Ya tura mata kazar gabanta yana ɗaure fuska, don ma kada ta ce ba za ta ci ba. Haka ta dinga yakar kazar tana ci idanunta na fidda ƙwalla. A ransa ya ce kukan nata ya yi yawa. Sai da ya fahimci ta ɗan ci, sannan ya ƙara mata fresh milk ɗin ta ƙara sha. Ɗagowa yana duban ta ya ce tashi ki je ki kwanta. Ta miƙe kamar dama jiran umarnin nasa take yi. Ta cire hijab ɗinta ta haye gado, idanunsa a kanta. Gaskiya Ummul Khairi ta yi yarinya da yawa. Ya faɗa a ransa, dan irin masu ƙaramin jikin nan ne, sannan kuma ga ta da ƙananan shekaru. Tashi yana faɗin sai da safe. Bai jira me za ta ce ba, ya ja mata ƙofar ya fice. Shi kam yarinya tausaya mata yake yi. Ba zai iya yi mata komai ba, shi yasa ma ya bar mata ɗakin. Kukan dai ta ci gaba da yi, daga ƙarshe ta bawa kanta haƙuri. Don kuwa ta ɗaukar mahaifiyarta alƙawarin za ta zauna da Ahmad da zuciya ɗaya kuma za ta yi masa biyayya. Da safe sanda ya fito ya tarar da kulolin abinci, ya san aikin anti ne. Ya nufi ɗakin amarya. Tana zaune a gaban madubi tana shafa hoda, ta cikin bin ta gashi. Ta juyo tana dubansa, idanunsa a kanta, idanuwanta sun yi jawur, alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Ta sauko ta zo daidai kafarsa tana faɗin ina kwana. Ya murmushi yana faɗin lafiya lau, amma jiya ba na ce ki daina kukan nan ba. Ta sunkuyar da kanta sai ga hawaye. Ta yi azama sharewa kada ma ya gani. Tashi mu je mu karya, ya faɗa yana nufar ƙofa, ita ma ta bi bayansa. Ita ta je ta ɗebo musu cups da plate da spoon ta kawo musu, sannan ta zuba musu suka fara karyawa suna kallo. Da suka gama ya miƙe yana faɗin zan fita. Ita ma miƙewa ta tana faɗin a dawo lafiya, ni ma zan je na kwanta kaina ne yake ciwo. Idanunsa a kanta, wannan kukan da kike yi ai dole dama kanki ya ciwo, sai na dawo. Ya faɗa yana ficewa. Fatsin anti ya shiga dan ya gaishe ta, yayin da ya ganta ya san tana cikin farin ciki, wato burinta ya cika, Ahmad ya auri zaɓinta. Ya zauna yana faɗin ina kwana, lafiya lau, ya Ummul Kairi. Ya dube ta, tunda suke bata taɓa tambayar sa matansa ba, sai Ummul Kairi. A sanye ya ce, lafiya lau take anti. A ransa ya ce, ko ba na son ta zan zauna da ita ko don na faranta miki. Ya miƙe, zan je gurin Musti, ta ɗaure fuska. Kana angon ne zaka fita ka bar ta ita kaɗai? Gashi suka jija sun tafi Islamiyya, da sai su je su zauna da ita. Ya fara sosa ƙiya. Anti cewa tai za ta ɗan kwanta kanta yana ciwo. Nema yanzu zan dawo. To shikenan sai ka dawo. Har ya kai ƙofa ta ce ranar Monday Ummul Khair za ta fara zuwa makaranta. Ka san an jima da komawa ba ita. Sannan suna zangon ƙarshe ne, kaga suna buƙatar karatu sosai. Haka ne anti, za ta koma insha Allahu. Ni ma ai goben zan wuce. Ta harare shi. Baka sanar da ugan naka kayi aure ba ne? Ya sani, amma anti na ga ba auren fara ba ne, wani hutu kuma zan ɗauka. Ta yi shiru tana tunani. Ita ma za ta so ya tafi ɗin don ya bata ta samu ta yi karatu sosai, don ba ta son abin da zai raba mata hankali. A shagonsa suka haɗu da Musti suna hira. Musti ya ce dama ina ta so in sanar da kai. Me ya faru? Kai kaga irin fitsarar da mutuniyarka take yi? Ya dube shi cikin rashin fahimta. Muguwar shigar da take yi a da, wallahi na filace akan yanzu. Gashi ta wani barka ƙiba, amma haka take saka matsatsin kaya. Ko ina na jikinta rawa yake yi, baka ji yadda ake ta yi da ita ba. Ƙarin abin haushin daga mutuwa aurenta sai wani ya liƙe mata, kamar dama jira yake yi ta fito. Ko yaushe suna tare. Ya katse shi, ni fa ban gane wa kake nufi ba. Aisha mana. Tuna Ahmad ya ɗaure fuska, Musti bana son zancen Aisha kwata-kwata. Da haka kada ka ƙare min zancenta. Ya katse shi. Kada ka ce haka Ahmad, Aisha ‘yar uwarka ce. Kada ka manta hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. To da kake gaya min me zan yi akai? Kada fa ka manta sanda muke shiri da ita ma ba sauraro na take yi ba. Mafi yawanci ma idan ka ga mun yi faɗa to na gaya mata gaskiya ne. Balle yanzu, ban da hurumin yi mata faɗa dan ta yi ba daidai ba. Sai dai na ce Allah ya shirye ta ya ganar da ita gaskiya. Kuma dan Allah Musti, kada ka ƙara min magana Aisha. Wallahi ko mai sunanta bana so na ji an ambata, balle kuma ita.
Musti ya yi murmushi, "Ɓacin rai ne Ahmad, kuna shiryawa shi kenan." Ransa ya fara ɓaci, ya miƙe, "Da wa za mu shirya? Tunda ba za ka daina yi min zancen ta ba, bari na bar maka gurin. Ya yi gaba ya bar shi a gurin, da ido ya bi shi, lalle Ahmad ya ɗauki zafi da yawa. Ko da yake dole ya ɗauki zafi ai, an masa laifi. Tunda Ahmad ya ji magana Aisha sai ransa ya ƙara ɓaci sosai, ya dinga jin kunci, ya koma gida ya shige ɗakinsa ya kwanta. Maganganun Musti na ta masa yawo a kansa. Aisha kyakkyawa ce sosai. Irin kyan da yake ɗaukan hankalin namijin da ya kalle ta, balle kuma tana irin wannan muguwar shigar, wanda kowaye kai, muddin kai ba waliyi ba ne sai ka ji sha'awarta, ya san dole maza su bi ta. Amma wane ne wanda aka ce an ganta da shi? Baya raba ɗaya biyu, ba zai wuce wanda ya taɓa kama su suna waya kwanaki ba. Tabbas shi ne, ya kuma jin ransa ya ƙara kunci. Ya rintse idanunsa yana tunanin abin da ya faru tsakaninsa a ranar da zai sake ta, ya rintsa ido. A ransa ya ce, Aisha daban ce a cikin mata. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.